Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aisha Aliyu Jafar ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai a agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai kenan a agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa Shugaban Trump na Amurka ya ce Amurka na tattaunawa mai mahimmanci da abin da ya bayyana a matsayin sabuwar gwamnatin Iran don kawo ƙarshen yaƙin da ake yi. Lebanon ta ce Isra'ila ta kai harin farko kai tsaye kan sojojinta da ya kai ga kashe wani soja. A Najeriya, hukumomi a jihar Filato sun sanya dokar hana zirga-zirga a Jos, babban birnin jihar, bayan wasu 'yan bindiga sun kai hari a wata unguwa inda suka kashe gwamman mutane.
A daidai wannan da aka kai harin ya haɗaka ce da take shiga cikin aguwan Etubaba. Jiya bayan sallar Magrib sai wasu suka zo akan mashin suka buɗe wuta da bindiga haka. To bayan wannan sai aka ce kuma wasu matasa a gurin sun yi fusata, sai suna tare duk masu wucewa a hanya, suna kuma bugewa su masu.
Har ila yau a Najeriya, shugabancin PDP ɓangaren Wike ya kammala babban taron da ya shirya ƙarshen mako, inda ya tabbatar da zaɓen sabbin shugabanni, yayin da tsagin Tanimu Turaki ya ce ya ɗaukaka ƙara zuwa kotun koli domin ƙalubalantar wani hukuncin da ya rusa babban taron Ibadan na bara.
Ai babu wani abu wanda za a ce wani abu da zai kawo cikas a yanzu ko a gaba. Yau ɗin nan hukumar zaɓe ta riga da ta wallafa a shafukanta inda ta tabbatar da waɗannan sabbin jagorori da aka zaɓa. So maganan a fara cewa wannan ɓangare, wannan ɓangare, wannan tsohon yayi ne.
To akwai duk waɗannan da ma wasu rahotanni a cikin shirin, amma sai na fara da karanto labaran duniya tukuna. Shugaba Trump ya ce Amurka na wata tattaunawa mai mahimmanci da abin da ya bayyana a matsayin sabuwar gwamnatin Iran don kawo ƙarshen yaƙin da ake yi. A wani sako da ya wallafa a shafin sada zumunta, ya sake nanata barazanar kai hari kan cibiyoyin samar da wutar lantarki da rijiyoyin mai da kuma tsibirin Kharg, inda Iran ke samun yawancin man da take fitarwa waje. Kalamansa na zuwa ne bayan ya shaidawa jaridar Financial Times cewa sojojin Amurka za su iya ƙwace tsibirin Kharg cikin sauƙi.
Thousands of US Marines are now in the region with special
Wakilin BBC ya ce dubban sojojin ruwan Amurka a yanzu haka suna yankin, yayin da wasu dakaru na musamman ke kan hanya. Kakakin Majalisar Dokokin Iran ya yi zargin cewa Trump na amfani da maganar tattaunawa ne domin fakewa da kai hari ta ƙasa. Dakarun juyin juya halin Iran sun tabbatar da kashe kwamandan sojojin ruwa Alireza Tangsiri. A cikin wata sanarwa da ƙungiyar ta IGRC ta fitar, ta ce ya mutu ne bayan ya samu munanan raunuka sakamakon harin da Isra'ila ta kai a makon jiya. Ana dai kallon Mr. Tangsiri a matsayin ɗaya daga cikin waɗanda suka tsara wa Iran dabaru na toshe muhimmin mashigin Hormuz, wanda ke samar da kashi 5 na mai da iskar gas a duniya. A gefe guda kuma, Isra'ila na ci gaba da kai hare-hare a duk faɗin ƙasar Iran, inda ta kai hari kan wata cibiyar makamashi.
In other attacks in Iran, we have that a university
Wakilar BBC ta ce a wasu hare-haren kuma a Iran, an sake kai hari kan wata jami'a a tsakiyar Iran, Isfahan, a cewar kafafen yada labarai na ƙasar. An kuma samu katsewar wutar lantarki a Tehran da kuma birnin Karaj da ke kusa. Iran na ci gaba da harba makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa kan Isra'ila da ƙasashen Gulf. Gwamnatin Kuwait ta ce wani hari da aka kai a tashar samar da wutar lantarki da kuma cibiyar tsaftace ruwan sha ya kashe wani jami'in Indiya guda. Sai dai rundunar sojin Iran ta musanta kai harin, inda ta ce Isra'ila ce ta kai shi. Rundunar tsaron Kuwait ɗin ta kuma ce ta kakkaɓo wasu jirage marasa matuƙa guda biyar. A gefe guda kuma, ma'aikatar tsaron Saudiyya ta ce dakaranta sun sake kakkaɓo wasu makamai masu linzami guda biyar. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Rundunar sojin Lebanon ta ce wani harin da Isra'ila ta kai ya kashe ɗaya daga cikin sojojinta a harin farko da aka kai kai tsaye kan wani sansanin sojin ƙasar tun farkon yaƙin. Wasu sojoji da dama sun jikkata a harin da aka kai a wani shingen binciken ababen hawa a yankin Taya da ke kudanci.
A gefe guda kuma, rundunar wanzar da zaman lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya a kudancin Lebanon ta ce da dama daga cikin mambobinta sun jikkata a hari da ta ce an kai kusa da kan iyaka da Isra'ila. Zuwa yanzu dai ba a tabbatar da wanda ya kai harin ba. Rundunar sojin Isra'ila ta ce an kashe ɗaya daga cikin sojojinta a ranar Lahadin da ta gabata a wani harin makami mai linzami da ƙungiyar Hezbollah ta harba, wanda ya kai adadin sojojin Isra'ila da suka mutu zuwa shida. Shugaba Zelensky ya ce ƙawayen Ukraine sun buƙace shi da ya rage kai hare-hare kan kayayyakin samar da makamashi na Rasha saboda matsalar man fetur da ake fama da ita a duniya.
His response will only stop hitting their energy if they stop hitting ours.
Wakilin BBC ya ce a martaninsa Zelensky ya ce za mu kawo ƙarshen hare-hare kan makamashinsu ne kawai idan su ma suka daina kai hari kan cibiyoyin samar da makamashin Ukraine. Sai dai bai bayyana ƙasashen da suka nemi ya rage kai hare-haren sojin ba. Zelensky ya faɗi hakan ne bayan ziyarar da ya kai Saudiyya da ɗaya daular Larabawa da Qatar da kuma Jordan. To ƙarshen labaran duniyar kenan. To yanzu kuma sai rahotanni. Kamar yadda kuka ji a farkon shirin, shugaban Amurka Donald Trump ya yi ikirarin cewa Amurka na tattaunawa da abin da ya kira sabuwar gwamnatin Iran. Trump ɗin ya kuma nanata barazanar da ya yi na kai hari kan kayayyakin makamashin Iran idan har bata buɗe mashigin Hormuz ta rufe ba. Rahotanni sun ce Majalisar Dokokin Iran na duba wasu tsare-tsare inda jiragen ruwa za su buƙaci izinin yin wucewa ta mashigin. Ga rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana.
Ana samun kyakkyawar ci gaba, a cewar shugaba Donald Trump na ƙasar Amurka a cikin wani sako da ya aika a shafin shi. To sai dai kuma ya ƙara da cewa idan ba a samu wani sulhu ba a cikin gajeren lokaci, za su tsawaita zamansu a Iran ta yadda za su ragargaza cibiyoyin samar da wutar lantarki da rijiyoyin mai. Abu na baya bayanan shine babban rumbun ma'ajiyar mai na Iran da ke bakin gabar teku da dakarun Amurka ke cewa suna shirye wajen kai farmaki domin buɗe mashigar Hormuz. Dabban dakarun ruwan Amurka na yanzu haka a yankin tare da dakaru na musamman. Iran ba ta nuna ladama ba, ta kuma ce babu wani fargaba da take da shi, kuma babu gudu babu ja da baya daga nata ɓangare. Dakarunta suna shirye kuma suna jiran dakarun Amurka da su kai hari da suke barazanar kaiwa. A yanzu haka dai dakarun ƙasar ta Iran na ci gaba da kai hare-hare da makamai masu linzami da jirage marasa matuƙi da ke ƙyarar wasu wurare a Isra'ila da kuma cikin ƙasashen yankin Gulf. Isra'ila ta ƙara kuɗin da take kashe ta ɓangaren sayan makamai na tsaro, abin da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ke cewa burinsu shine su ƙara faɗaɗa girman wuraren da suka mamaye a yankin kudancin Lebanon da kuma kawar da barazanar 'yan Hezbollah. Dubban jama'a dai ne a yanzu haka suka bar gidajensu a yankin.
To a gaishe da Abdu Halilu da wannan rahoto. To idan muka je Najeriya, an sanya dokar hana zirga-zirga a Jos, babban birnin Filato da ke tsakiyar Najeriya, bayan wasu 'yan bindiga sun kai hari anguwar Rukuba inda suka kashe gwamman mutane. Gwamnatin jihar ta ce an fara bincike a kan lamarin da zimmar gurfanar da waɗanda aka samu da hannu. Habiba Adamu na ɗauke da ƙarin bayani a wannan rahoto.
Gwamnatin jihar ta Plateau da ke Najeriya ta sanya dokar hana fita na tsawon sa'o'i 48 sakamakon harin na anguwar Rukuba da kuma rikicin da ya biyo baya. Bayanai sun nuna cewa kimanin mutane 27 ne suka rasa rayukansu sakamakon hakan. Muhammad Tanko Shitu mazaunin garin na Jos ne kuma ɗan jarida, ga abin da ya shaida mini.
A daidai wannan da aka kai harin, haɗaka ce da take shiga cikin anguwan Etu Baba, wancan kuma titin zai kai ki North East. A gurin sai ya zama kamar kasuwa ce, akan yi hada-hada sosai. To jiya bayan sallar Maghrib ana zaune haka, sai wasu suka zo akan mashin suka buɗe wuta da bindiga haka, kuma an kashe mutane sosai. To bayan wannan sai aka ce kuma wasu matasa a gurin sun yi fusata, sai suna tare duk masu wucewa a hanya, suna kuma bugewa su masu an dai asarar rayuka. A yanzu muna da tabbacin cewa akwai mutum 27 da sun rasa rayukansu daga wannan harbi da aka yi, da kuma wanda aka yi tarewa a mota ko suna tafiya su ma aka bubbuge su.
Hukumomi ne ko 'yan sanda ne suka tabbatar muku da adadin waɗanda suka mutu ɗin?
Na yi magana da waɗansu ɗaiɗaiku a gurin, na yi magana da babban sakataren lura da ba da jin ƙai na jihar Plateau, wato Red Cross, shi ya fara tabbatar min da cewa sun fara ɗaukan gawan mutum 15.
Da sassafe yau kuma na sake kiran shi mataimakin shugaban ƙaramar hukumar Jos ta Arewa, shi kuma sai tabbatar min cewa akwai gawoki 27 da aka ɗiba duka a wajen zuwa wayewar garin yau.
Inda ya ƙara da cewa kimanin mutane 30 da suka jikkata sakamakon lamarin na samun kulawa a asibitoci daban-daban na birnin. Gwamnan jihar Plateau Caleb Mutfwang ya kai ziyara inda lamarin ya faru, inda ya nemi a kwantar da hankula kuma ya bayyana cewa an kaddamar da bincike kan lamarin, yayin da bayanai ke nuna cewa mutane na ci gaba da zama a gidajensu sakamakon dokar hana fitar. Jihar ta Filato dai na daga cikin jihohin da ke tsakiyar Najeriya da suka kwashe gwamman shekaru suna fuskantar tashe-tashen hankula. Sai dai a iya cewa harin na jiya ya janyo kafar ungulu ga ƙwarya-ƙwaryar zaman lafiyan da aka samu a garin na Jos a baya-bayan nan. Kuma a halin yanzu kallo ya koma sama, inda al'ummar birnin ke fatan hukumomi za su ɗauki matakan zaƙulo masu hannu a wannan lamarin na su fuskanci tuhuma. Habiba Adamu, BBC Hausa a Abuja a Najeriya.
To har yanzu a Najeriya, wata cibiya mai suna Yusuf Bala Usman Institute ta yi kiran a yi wa dokar mallakar filaye da dazuka a Najeriya garan bawul ta yadda za ta dace da zamani da nufin tattalin albarkatun ƙasa da ake da su. Cibiyar ta bayyana hakan ne yayin wani taro da ta kira don gabatar da sakamakon wani bincike da ta gudanar mai taken dangantakar harkokin kula da filaye da dazuka da gonaki kan matsalar rashin tsaro da kuma tasirin sauyin yanayi a jihohin Katsina da Kaduna da Bauchi da Jigawa. Ta ce bincikenta ya gano cewa rashin shigar da al'ummomi cikin harkar ba da filaye da dazuka da kuma rashin samar da wata hanya da za ta zama madadi wajen samun kuɗin shiga da abinci ga al'ummomi na cikin dalilan da suka haifar da taɓarɓarewar tsaron da ake fama da ita. Malam Attahiru Usman shine daraktan cibiyar, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi wa Muktari Adamu Bawa ta wayar tarho.
Bayanan na nuna cewa canjin yanayi da yadda ake hulɗar dazuzzuka da yadda masu iko ke raba su su ba da su babu cikakken compensation yana cikin abubuwan da suka caza mana.
Wato diya.
Wannan iko da ke kunshe cikin Land Use Act da ta ba gwamnoni damar su mai da dajin da duk al'umma ke amfani da su, su mai da shi su ba mutum ɗaya ko su ba kamfani, a rubuta takardu a ce in public interest, ba tare da wata process da ta shafi community ba, da ta shafi wa'anda ke amfani da shi, ba tare da an yi ƙoƙarin saka mutane. An ɗauki dajin gwamnati an ba wani, a ce ba manoma akan shi, dama daji ne. Ai daji shi na kowa ne kuma kowa na amfana da shi. Saboda haka maganar makiyaya, wannan faɗace-faɗacen da aka dinga tsakanin manoma da makiyaya, daga nan ya samo asali. Daga nan ne mutane suka ga amfanin su samu makamai don su tsare kansu, suna faɗa akan dazuzzuka, suna faɗa akan shanu da labi da burtalai da babu. Saboda idan ana nema a samu sauƙin wani abu, sai an koma an gyara wa'annan burtalai da dazuzzukan gwamna, a compensating mutane adequately, a dai samu da diya da kuma tsari ma.
Wato a biya mutane diya.
Akwai abin da ake cewa restoration of livelihood.
Hanyar neman abinci.
Yes, ta mutum. Ba za ka ce baka dajin da ke da ɗorowa da kaza da mutane na amfani da shi, an zo an ce a tunda ba na kowa ba ne ba, an ba wani kamfani a sunan cewa wai kamfanin zai kawo ci gaba. To kamfanin da zai kawo ci gaba idan ya talauta mutanen da ya iske wurin, to ina ci gaba zai yiwu? Ai shine muka iske kanmu yanzu ko.
Shi wannan bincike alal misali kamar ya iya gano takamaimai ainihin inda wannan matsala ta samo asali?
Akwai bayanan wuraren da abubuwan da suka faru da an yi interview da mutanen, an je wuraren. Daga baya kila in an samu dama a kare shi ne a using satellite imagery da GPS a auna a ce hekta guda kaza daga labi daga nan zuwa nan. To wannan ƙididdiga ce resources da lokacin wannan initial research din bai ba da dama ba.
Yaya girman su waɗannan filaye haka waɗanda mai yiwuwa suka salwanta?
Yes. Suna da girma sosai. Akwai report da za mu aika maku, hekta ɗaruruwa, dazuzzuka duk sun ƙare. Amma yanzu a nan ba zan iya gaya maka cewa hekta kaza a wuri kaza ba don suna da yawa.
A cikin waɗannan jihohi da kuka yi wannan bincike, ina ne matsalar tafi ƙamari?
Gaskiya kowace jiha tana da irin nata peculiarity. Wata jiha tana da inda aka ba manyan kamfanoni, wata jiha tana da inda aka ba mutane, ai wata jiha tana da yanzu aka fara kwanan nan, amma impact ɗin akan rashin tsaro ya fi yawa a kamar na Katsina. Kila saboda kusantar mu da ƙasar Zamfara inda wannan maganar illegal mining da banditry ya fi tsanani ne. Shi yasa maybe mu hilaninmu da suka rasa burtalan suka yi faɗa da manoma suka fara samun makamai suka fi saurin shiga wannan harkar da ta kawo mana rashin tsaro.
Me rahoton ya ce akan batun sauyin yanayi?
Shi son yanayi ya kawo bushewar ƙasa, ya kawo dam dam ɗinmu wasu sun kakkafe, wanda suna buƙatar gwamnati sa ido akan natural resource management.
Shi kuma wato kula da irin waɗannan dukiya ta albarkatun ƙasa.
Zamani yana canza, tunda ka san kogin nan da mutum maybe 1,000 ke amfani da shi sun zama 5,000, kuma ruwan da ake samu ya ragu. Saboda ka dole ka kawo dabarun zamani. Kuma akwai wata shuka da ake kira tumbin jaki, ita ma tana nan ta barbazu, tana cinye wuraren da ya kamata a ce akwai sha'awa da shanu za su amfana da ita.
Malam Attahiru Usman kenan, daraktan cibiyar Yusuf Bala Usman a Najeriya. To yanzu ƙarfe 3 ne da kwata a Najeriya da Nijar. Aisha Ali Jafar take gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC.